Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai alfarma.
Salamu alaikum masu kallo da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka Mu a Yau a kuma gidan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Har ila yau dai Muhammad Awal Garba ne tare da abokan aiki muke farin cikin sake saduwa ku a daidai wannan lokaci. Insha Allah za mu kawo muku yau matsalar da suke faruwa a ƙasar Najeriya, musamman a ƙasar Hausa, anda muke ganin kamar cewar akwai waɗansu ɓangarori da ake da matsalar ƙabilanci da kuma matsalar tsaro. Me yake kawo wannan al'amari ne a ƙasar Najeriya? Sai dai a 'yan kwanakin nan mun ji manya-manyan sarakuna a ƙasar Najeriya suna ta cewa a yi ƙoƙari a yi bincike akan kashe wani shugaban makiyaya da aka yi a jihar Benue, bayan an kira shi taro, kuma da zai koma waɗansu ɓata gari suka tsaya suka masa kisan gilla. Amma mun ji cewar har Amnesty International ta ce a yi kyakkyawan bincike akan kashe shi da aka yi da shi da ɗan uwansa. Sai dai wannan bai zo da mamaki ba a yayin da za mu ga cewa ɓangarori daban-daban a jihar Plateau ko Jos na ƙasar tarayyar Najeriya, can ma fa ana ta fama da wannan matsalolin na kashe-kashen al'umma da kuma garkuwa da waɗansu mutane, musamman wajen ganin cewar akwai matsaloli na tsakanin wancan ƙabila da wancan ƙabila. Haka zalika a jihar Benue ɗin ta tarayyar Najeriya, har ma a jihar Taraba da jihar Adamawan Najeriya da kuma waɗansu jihohi bayan ɓangaren ƙasashen Hausa waɗanda ake fama tuntuni da kashe al'umma. Aƙallanta dai ba a kashe Hausawa ba, an kashe sama da mutane sama da miliyan 1 watakila. Amma wanda zai yi bayani zai faɗi yawan mutanen da aka kashe a wannan ɓangare. Kuma ba mu ji waɗansu sun fito sun ce a bi kadi ba. Amma yanzu daga fara wannan kisan gillan tsakanin wancan ƙabila da wancan ƙabila, an yi tururuwa domin a ga cewar me yake sa ake wannan kashe-kashen na al'umma. Shin waɗancan mutane na ɓangaren ƙasar Hausa ba mutane ba ne, ko dai akwai lauje cikin naɗi ne a cikin tafiyar? Insha Allah za mu tattauna da babban bakon da na gayyata a wannan zaure mai tarin albarka, Alhaji Rabiu Ismaila, chairman ɗin Nigerian Community, musamman na arewacin ƙasar tarayyar Najeriya, amma a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Insha Allah zai mana bayani filla-filla kan matsalolin da ƙasar ta Najeriya take ciki a daidai wannan lokaci. Alhaji Rabiu Ismaila, assalamu alaikum, barka da shigowa.
Wa alaikum salam. Malam Awal, barka da warhaka. Da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
To, madalla.
Sai dai yau ka yi mana wani shiga kamar ba Bahaushen ba ko? Ko?
To, saboda haka ne.
To, ka ji yadda na fara kawo maudu'in wannan shiri ko? Matsalar ƙabilanci da kuma tsaro a ƙasar Hausa, wanda ya danganci kenan, akwai arewa ta gabas, akwai arewa ta yamma, akwai arewa ta tsakiya, akwai kuma a ƙasashen Hausa waɗanda ake waɗannan matsaloli na rashin tsaro. In ka kula 'yan kwanakin nan a jihar Plateau da kuma jihar Benue, Taraba, Adamawa, akwai waɗannan matsaloli, kuma waje ne da suke da dausayi, wato ƙasa na kiwo, ƙasa na noma, wanda ke 'yan ƙasa gaba ɗaya suna cikin matsaloli baya da shekaru da aka yi ana kisan gilla ga Hausawa a arewar, a ƙasashen Hausa. Me za ka faɗa kan wannan bayani, tambayar da na maka?
To, alhamdulillah. Wato wannan matsala, Malam Awal, ta daɗe ana yi tun a ɓoye, to har aka fito da ita fili.
A ɓoye kamar ya?
Wala a ɓoye, wato za a ga Bafulatani ya samu mutum a gonarsa ya mai ɓarna, in ya mishi magana sai ya kashe shi. A ɓoye a ɓoye suna wannan.
Ya kashe shi, ya kashe
Ya kashe shi, shi manomin. To ana yin wannan a ɓoye har ta kai sun Har ta kai sun kai lokacin da za su bayyana abin su yi shi gadan-gadan, kowa yana gani. Don tun daga lokacin da Fulani suka ɗauki bindiga suke kashe mutane, daga lokacin Buhari ne. Lokacin da Buhari ya hau mulki, shine ya ba su dama ya ce su yi.
Ya faɗa musu gada?
To me ya faɗa musu garda ko bai faɗa musu ba, to shine ya ba su dama. Don da aka ce ya sa su a cikin layin 'yan ta'adda, ya ce 'yan uwansu ne, ba zai sa su a layin 'yan ta'adda ba.
Su Hausa ba 'yan uwansa ne?
To su Hausa, ya ce Fulani 'yan uwansa ne, ba zai sa su a layin 'yan ta'adda ba. Don ya sa su a layin 'yan ta'adda, to kaga soja zai samu damar ɗaukan hukunci a kansu na kisa saboda sun ɗauki makami. To shugaban ƙasa ya ce shi bai yadda ba a sa su a layin 'yan ta'adda. To dalili kenan da muke amfani da wannan hujja na cewa Buhari shine ya sa Fulani su ringa kashe mutane, Hausawa da wanda ba Bahaushe ba.
Kafin Buhari ya hau kan karagar mulkin ƙasar tarayyar Najeriya, irin waɗannan abubuwan ba sa faruwa ne tsakanin kisa tsakanin makiyayi da kuma manomi?
Eh, ba sa faruwa wato gadan-gadan kamar yadda suka soma yi lokacin mulkin Buhari. Shi na gaya ma a baya, na ce ma a ɓoye suke da sanda da adda. To yanzu lokacin mulkin Buhari sai muka tsinci Bafulatani da AK-47, AK-49. Eh, wa ya bashi?
Buhari ne bashi?
Eh, to shi ne ya bashi mana. Kuma ai su sun yi magana ai. Sun faɗa, suka ce 'yan siyasansu su suka ɗaure musu gindi. Don akwai wanda ɗan jarida yake tambayansa, ya ce me yasa ba kwa yin wannan abubuwan a kudanci sai a arewaci? Sai ya ce ai a kudanci ba wanda idan sun yi a kudanci zai zo ya fitar da su daga wannan halin da suka shiga ciki. Ba wanda ya ɗaure musu gindi, ba wanda ya ba su damar su yi haka a kudu. To haka wato a ƙasar Hausa ne da sauran ɓangaren tsakiyar Najeriya, a nan ne suke da 'yan siyasa wanda in ma sun kashe mutane suna da sanatoci, suna da gwamnoni, suna da ministoci, suna da sarakuna, suna da shugaban ƙasa wanda zai yi magana a ce a fitar da su, a fitar da su. To wannan shi ne yake ba mu damar cewa lallai Fulani da Bafulatanin da ke cikin gari da Bafulatanin da ke daji da Bafulatani yaro da saurayi da budurwa da magidanci da tsoho, gaba ɗayansu da 'yan siyasansu da malamansu da sarakunansu, dukkansu abin zargi ne.
Me yasa?
A kan wannan kashe-kashe da ake yi, saboda suna da hannu, suna da alamomi da suka nunnuna mana na cewa suna sane da wannan abin da ake yi.
Yanzu idan muka koma ɓangaren jihar Plateau ko ta Najeriya, za mu ji yanzu waɗansu daga cikin ƙabilu anda suke bayani akan cewar a ɗauki, a tsaya a daƙile 'yan ta'adda. Ba mu ji daga wannan rahoto ko kuma bayani da za mu ji yanzu ne, sai mu dawo kuma ɗora akai ko?
Okay.
Kowa ya tashi ya yaƙe ta'addanci. I'm saying it. In duk wanda bai yi mishi ba ya invite na, amma kowa ya tashi ya yaƙe ta'addanci. Because terrorism is not to live in this country. Terrorists don't deserve to live peacefully in this country. They deserve to be sent to where they belong. And tunda ba iya yi masu ba, mu mu taimake sojoji, mu taimake police, mu taimake DSS, mu taimake duk jama'an tsaro so that we will help them flush these bad elements.
Muna sayewa.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Akan wannan maganar da shi wannan matashi yake yi, yana cewa a tsaya a 'yan ta'adda ne, waye waye waye, kuma bayan cewa ba a ganin, kamar ba a ganin laifin 'yan ta'adda.
Eh, wato kamar magana na na baya ne, Malam Auwal. Kaga su 'yan ta'addan nan Fulani, duk wani a ce wani 'yan ta'adda, wasu bandits, wani kidnappers, waye, duk wannan rufa musu suna ke. Fulani 'yan ta'adda, eh. Ko ba gaskiya ba? Ba wanda suke ta'addanci a ƙasar nan, a Najeriya, irin wanda yake Fulani. Abin da yasa suke yin haka nan, na gaya ma, suna da ɗaurin gindi ne a gwamnati. Suna da ɗaurin gindi a gwamnati, shi yasa suke abin da suka ga dama.
Nan a jihar Plateau ne.
A jihar Plateau ɗin ma.
Da ba ƙasar su ba ne, amma suna da ɗaurin gindi?
Suna da ɗaurin gindi mana.
Me yasa?
Ga abin da yasa shi ne nake gaya ma, da ministocinsu Da gwamnoninsu, da sanatocinsu, da sarakunansu, kana ji ba? Da kuma ƙungiyarsu na Miyetti Allah, da ƙungiyarsu na Kautal Hore, su ne ummal aba'isin ɗin kawo wannan matsalan na bandits.
To akan me?
Na yawa.
Kawo kuma shugaban kasa yanzu
Akan abin da suke yi.
Shi ma wani kabila ne da ma na Najeriya din, Bayarabe ne. To amma ya za a ce shi ma har yanzu ya yarda da wannan tafiyar da ake yi na kabilancin da kuma kashe al'umma?
Shi shugaban kasa na yanzu?
Tun da yake yanzu ba Buhari ba ne.
To shugaban kasa na yanzu, bari in gaya ma, da Buhari da Tinubu, zan ce ma ɗan wane da ɗan ƙane, duka abu ɗaya ne. Eh, saboda abin da Tinubu ya faɗa bayan an zaɓe shi, to kafin ma a zaɓe shi, abin da ya faɗa, ya ce a zaɓe shi zai kawo tsaro ma 'yan Najeriya. Haka ne ba?
Haka ne.
Ya ce "My priority is security." Haka abin da ya gaya ma 'yan Najeriya kenan. 'Yan Najeriya suka amince suka zaɓe shi. Bayan an zaɓi Tinubu ya hau kan kujera, sai ya ce a inda Buhari ya tsaya a nan zai ɗora. To kaga ma'ana To kaga no, duk abin da Buhari ya yi ya tsaya a wajen, to shi kuma daga nan zai dora.
Maganan gyaran ƙasa.
To kaga duk abin da Buhari ya a nan zai dora ya shafi sha'anin ta'addanci, sha'anin duk wani abubuwa da Buhari ya yi da mai kyau da mara kyau zai dora kai. To kuma sai muka ga zahiri gashi ta'addancin da ake a lokacin Buhari ba raguwa ba, ci gaba yayi. Shi ne yake ba mu dama na cewa lallai da Tinubu da Buhari dan wane da dan ƙane, wato ajanda ne suka shirya: zan fara yi, idan na fara yi, kai kuma ka zo ka ci gaba da yi. Wannan abin da suka tsara kenan. Mu abin da muke zargin su kenan, musamman Buhari da Tinubu. Tinubu, abin da Buhari ya na kisa, shi ma yanzu maimaitawa mana yake, ba sauƙi.
Har yanzu ba samu sauƙi tsakanin gwamnatin Tinubu
Tinubu da Buhari ba, ba bambanci, ba bambanci a wajen ta'addanci, ba bambanci a wajen wani kayan masarufi da wani jin daɗin rayuwa na yau da kullum, ba bambanci. Me bambancin Buhari da Tinubu? Ba wani bambanci, ba wani bambanci.
To kai yanzu ya za a yi a daƙile wannan al'amura wanda yake addaban ƙasashen Hausa da kuma arewacin Najeriya?
Wato abin da za a yi shine, wato 'yan ƙasa su san cewa su fa 'yan ƙasa ne, su san darajar kansu. Bahaushe ya san darajar shi, ya gane cewa bai da wani ɗan uwa sai Bahaushe. Haka 'yan tsakiyar Najeriya, abin da ya kama daga Plateau ya je Nasarawa, ya je su wani Benue, Taraba,
Niger.
Niger, su tabbatar da cewa ba su da wasu 'yan uwa sai su. Bafulatani su tabbatar da cewa matsalar mu a Najeriya Fulani ne. Su tabbatar da cewa duk wanda ya ɗauki ƙuri'arsa ya jefa ma Bafulatani, to kamar ya ɗauki AK-47 ne ya ba wa Fulatani, ya ce ka kashe ni, ka kashe duk dangina. Ƙuri'a ɗaya in ka ba wa Fulatani, to wannan ka ba shi dama ne na ya kashe ka, ya kashe danginka.
To amma yadda ake maganganu cewar addini ya haɗa, akwai Fulani wanda yake musulmi, akwai Fulani wanda yake ba musulmi ba, Kirista ko pagan, wanda ana ganin kamar ya haɗa ƙabilun Najeriya ba matsala, musamman na arewaci, kamar yadda akwai Bahaushe musulmi, akwai Bahaushe Kirista, akwai Bahaushe wanda yake ba musulmi ba, Kirista ba, pagan. Yanzu ya kake ganin wayannan ƙabilu idan har suka ce su ba sa buƙata ko kuma suna kawo matsaloli tsakanin su da wa Fulani waɗanda suke zaune a can, ba kamar an kawo wani wariyar launin fata ko wariyar kabilanci, shi sa mara tsaro yake ta sake ta'azzara ba?
To Malam Awal, a nan abin da nake so gane ba, duk wannan kabilancin ba wanda ya kawo shi sai Bafulatani.
Me yasa?
Fulani ne ummal abaisin ɗin kabilanci, kuma kabilancin da suka yi su haramtaccen kabilanci suka yi. Saboda Fulatani yanzu ka ɗauka a Kano, Kano garin ƙasar Hausa ce, amma gwamna Bafulatani ne, mataimakin gwamna Bafulatani ne, shugaban majalisar gwamnati Bafulatani ne, ciyaman Bafulatani ne, kansila Bafulatani ne.
Kowa ya tashi ya yaƙe ta'addanci.
Duka babu, duk local government, sarakuna gaba ɗaya na Kano babu, har masu anguwanni Fulani ne. To gaya mun, wannan kabilanci ne koko ba kabilanci ba? Mummunan kabilanci ne. Wanda ba su aka yi? Ai Muhammadu Rumfa da suka kashe shi, lokacin suka kashe Muhammadu Rumfa sarkin Kano, ai kashe su suka yi, ba ba su sarauta ba, kashe su suka yi. To wanda kuka zo kashe sarkin garin kuka ɗauki sarauta, in gaskiya ne kun zo ku gyara ne, to sai ku ɗauki wanda yake a masarautar sai ku bashi, sai ku ce ga yadda ake so a yi.
Sun zo gyara ne.
Sun zo gyara.
Saboda a lokacin
su a yadda matan suka faɗa ba, in sun zo gyara ne sai su ɗauki wanda yake ɗan masarautar ne su ce to ga wannan, ga shi yadda muke so To mu ba musulmai ba ne?
ka tafi da sarauta. Ai musulunci suka zo kafa.
Ai sun zo sun samu sarkin Kano Muhammadu Rumfa, mahaddaci Alkur'ani ne, rubuta Alkur'ani ma yake, mai ilimi ne. Haka sarkin Zaria, dukkansu masu ilimi ne, Zazzau. Kuma inda suka kashe sarkin Zaria ma a sallar Idi suka kashe sarkin Zaria. Wani irin jihadi ne? Wa ya ba su izini? Wa ya ba Ɗan Fodiyo izini?
A watakila ya gani a ko hadisi.
A wani hadisi ne? Ai ba wani hadisi da ya nuna ba inda annabi ya je wani ƙasa ko wani gari ya yaƙi wa'innan mutanen, musulmai ko ba musulmai ba, ya kashe su, ya ɗauki 'yan uwansa ya ɗora a kan kujera. Su kuma wa'innan mutanen da ya samu ya kashe na kashewa, ya bar na bari. Babu inda annabi ya wannan, kuma babu inda Allah ya umarci wani annabi ya yi haka. Ba a yi ba. Dukkan annabawan nan ba wanda ya haka. Ba wanda ya zo ya samu wani wasu gari ya zo ya yaƙe su haka kawai.
To ba mu je yanzu mu saurari wata mace da take kuka tana an kashe mata iyayenta, kuma ga duka alamu ba musulmai ba ne, kuma ce ba Hausawa ba ne. Ga wannan takaitaccen bayani.
Muna tsayewa ba mu gan gwamnatin ba. Mun yi kuka, mun yi kuka, wanda za a tura mana security ba a tura mana ba. Security suna kiwon shanukai. In kun kula kun zo nan ba security. Gaskiya yadda sun shiga, sun shiga ta bayan nan, sun zo sun fita ta nan. Shi ya sa sun sace mu, sun kashe mana mutane. Duka 'yan uwana ne, ga babana, ƙanin babana.
Sai shauran fa?
Ƙannai ne da yara guda biyu da matan ƙanina. Sun shiga gida na farko, sun buga ƙofa, sun kashe yaron a ɗaki. Sai sun fita, wanda ya fita sai su kashe, wanda ya fita sai su kashe. Abin da suka zo sun yi kenan. Sai ɗaya ya wuyo ta gudu, ya bi ta nan baya. Da jiya ya bi ta nan za su yi karo da shi. Sai ya gudu ya juya ta rafi, inda shi ya escape kenan.
Ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Masu sauraron mu, ku da kanku za ku yanke wannan shari'a. Ku duba dai wannan baiwan Allah, daga gani ma talakawa ne. Gidan ma da suke gina za su zauna ma ba su kammala aikinsa ba. Kuma tana da haƙƙi ta zauna lafiya. Tana da haƙƙi a wuyan gwamnatin Najeriya ko kuma na wannan jihar ta zauna lami lafiya da ita da iyalanta. Yau gashi kuna gani ƙarara, iyayenta ne a zube da ƙannenta da 'ya'yanta, ita an barta. Wannan abu da me ya kama a arewacin Najeriya ko kuma da me ya kama ƙasar Hausa?
a
Me yasa?
Muna Ba mu ga gwamnatin ba.
Me yake faruwa?
Mun yi kuka, mun yi kuka, wanda za a tura mana security ba a tura
Shin babu gwamnatin ne ko kuma ba su da wani hurumi ne a wuyan gwamnatin Najeriya ko kuma a ƙasashen Hausa ba su da hurumi ne? Sabila da haka jama'an duniya gabaki ɗaya ku yi alƙalanci akan irin abin da ke faruwa a ƙasar Hausa. Wannan al'amari Ana so ne a ƙare waɗannan mutanen, waɗansu su maye gurbinsu, ko kuma a'a?
Middle Belt.
Me za ka ce akan wannan abin da ka gani, wanda mace ce da 'ya'yanta, ga ta ce ga mahaifinta, ga shi, ga shi, ga shi, suna bacci cikin dare aka shigo aka yi musu wannan ta'annati?
To shine, Malam Auwal, wannan shine nake gaya ma ƙazamin ƙabilanci da Fulani ke nuna wa mutane.
Kuma Fulani ba wanda suka bari tsakanin Bahaushe ko 'yan Middle Belt, kisa suke, kuma kullum kisan suke, kuma fitowa suke suna kisan, ba sa tsoro, ba sa shakka, ba sa wani abu. To amma abin da Fulani suka manta, komai nisan jifa zai faɗo ƙasa. Kuma duk wani gudun da suke, duk wani ƙarfin da suke da shi, da suke tuna cewa sun riƙe ƙasar nan ko suna da wani abu, suna da mukami, suna da wani matsayi, to su iya tunawa akwai Zinjibar wanda shekara 300 da wajen 50 ko 70 ne suka yi suna wulaƙanta mutane, suna mulkin mallaka. Su iya tunawa Spain, sai da Larabawa suka shekara 700 zuwa 8 suna mulki na zalunci, kuma da sunan me? Da sunan Musulunci suke wannan. To a yau a Spain ba Balarabe ko ɗaya.
Duk an fafare su.
Duk an fafare su.
An kashe na kashe.
An kashe na kashewa, wasu ma sun fita ko takalmi babu. To saboda haka ina
Kuma a lokacin kuma a daular Musulunci ce take tafiyar da su.
Eh, amma sai da aka kore su.
Saboda me?
Saboda zalunci. Sun samu 'yan Spain din, sun mai da su bayi, suna kama matansu, suna zina da su, suna kashe mazansu, suna abin da suka ga dama da sunan Musulunci. Amma da 'yan Spain din suka ankara, suka gane, suka fahimci.
Kamar ainihin Indigene ɗin ƙasa.
Ainihin 'yan ƙasa. Indigene ɗin ƙasan. Da suka fahimci cewa wa'innan fa zalunta su suke, sun kashe iyayensu, sun kashe kakanninsu, yanzu su ma gashi an ba a ba su ba, suka ce ba za su yadda ba. Jikokin wanda aka fara kashewan su suka kore su, su suka kore Laraba. Duk ƙasashen duniyan da suka goya ma Larabawan baya saboda ana zalunta wannan, gaba ɗaya dare ma Larabawan suka yi. Suka ce tun da 'yan ƙasa sun tashi, mu ba abin da za mu iya yi, ku gama da su.
Kai kana ga idan arewacin Najeriya
Ka gani wannan a ƙasar Hausa da kuma Najeriya gaba ɗaya, ina tabbatar ma Fulani da kuma ina tabbatar ma duniya cewa Fulani ko yau ko gobe lokaci ne, Fulani sai sun bar Najeriya.
Ai su ma ƙasar su ne.
Ba ƙasar su ba ne. Ba ya gaya ma ƙasar su ne?
Kamar ya zaka ce ba ƙasar su ba ne, tunda ga su, su ne Su ne sarakuna, su ne shugabanni, su ne kansiloli, su ne ciyamomi, su ne komai a arewacin Najeriya, ƙasar Hausa.
Ina zuwa.
Ya zaka ce ba za
To ina zo, sai shi ne nake ma nema misali. Kana ji ba? Da Spain, ai Spain a lokacin da Larabawan suka zo suka kashe su 'yan Spain din, asalin indigene ɗin Spain, suka ɗauki mulki, suka komai, shekara 800 suka suna mulki. To wa'annan Fulani shekara 200 ne da 20. Da 'yan Spain wanda da Larabawan da suka shiga Spain suka yi wannan mulkin na shekara 800, da Fulani da suka shekara 200, wa ya fi mulki?
To ai waɗannan Fulanin ba su shigo, sun shigo ta hanyar addini ne.
To su ma ta hanyar addini suka zo ai. Su ma ta hanyar addini ne Larabawan suka zo. Ta hanyar addini suka zo, sai suka zara takobi. Haka Fulani suka shigo ƙasar Hausa ta hanyar addini, daga baya suka zara takobi. Dukkan manufa ɗaya ce. Wannan ta'addanci ne a cikin addini. Don addini bai yadda ka zo ka kashe wanda ma ba musulmi ba. Allah bai ba kowa iko ba.
To musulmi an ce a kashe shi ne?
Shi ne nake gama, wato wanda ma ba musulmi ba, ba a baka iko ba balle musulmi. Ba a baka daman ka zo ka kashe musulmi ba, ka zubar da jinin shi ba haka nan kawai saboda kai kana son ƙasar shi.
Ka je ka zubar da jinin shi ba.
Fulani ƙasa suke so. Fulani ba 'yan Najeriya ba ne. Fulani zuwa suka yi. Fulani daga zuwan uban Shehu Dan Fodiyo, shi Fodiyo ɗin, yau shekara 220. To ya za su zama 'yan ƙasa?
Shekara 220.
Shekara 220.
Ƙasa ba.
A ba zama 'yan ƙasa ba. To ya aka yi Larabawa na Spain ba su zama 'yan ƙasa ba, yau sun an kore su?
Wani gida su sun yi amfani da wani dama ne.
Wani dama suka amfani da shi?
To yanzu kai kaga cewa sauran kabilun arewa ko kuma ƙasashen Hausa da Hausawan za su iya koran Fulani Da yaya?
Wannan tabbas. Wannan tabbas. Ta yaya suke, me suke yanzu su Fulanin? Ba kisa suke ba? Kashe su za mu, kuma za mu kore su.
Ai akwai wani bayani da wani basarake ya yi wanda yake ya ce kowa ya riƙe, ya nemi bindiga, Ya abin nan kai ga cewa in aka ɗauki bindiga, waɗanda suka ɗauki bindiga, waɗanda suka ɗauki bindiga, musamman yanda Fulani da Hausawa suka zama jini ɗaya.
A'a, wannan haramun ne ma ka faɗi wannan jini ɗaya.
Haka Domin duk yadda ka shiga.
A'a, haramun ne. A'a, haramun ne, saboda duk wanda ya ansa sunan uban wani, to Allah ya tsine mashi.
Ban gane ba.
Duk wanda, wato misali ne in ansa sunan mahaifinka akan mahaifina ne, to tsinuwar Allah ta kama ni, tsinuwar mala'iku ta kama ni.
Hausa Fulani da ake faɗa duk bai yi ba?
Ina yi?
Me yasa?
Ai tsinannu ne ai.
Ban gane ba.
Ai duk wanda ya ansa sunan uban wani ba ubansa ba, to Allah ya tsine mai. Haka duk wanda ya ansa sunan kabilar wani ba kabilarsa to Allah ya tsine mai.
Muna ba mu gan gwamnatin Mun yi kuka, mun yi kuka
Gaurayan da aka yi
To wannan wani gauraya aka yi?
wanda za a tura.
Jini da yake cikin jikina daban ne da jinin Bafulatani. Fasalina da Allah ya min na ni Bahaushe daban ne da fasalin Bafulatani. Halin da Allah ya min na ni Bahaushe daban ne da halin Bafulatani. Ba inda muka haɗu, ko addini ba mu haɗu ba.
Me yasa?
Eh, addinin Bafulatani daban, addinin Bahaushe daban.
Ya addinin Bafulatani yake?
Yawwa, addinin Bafulatani shine shika-shikan addinin Bafulatani shine kisa, zina, cin amana. Ka gane? Wannan shine shika-shikan addinin su.
Shika-shikan
Don addinin su sunansa addinin Fulako. Bai hana zina ba, bai hana kisa ba, bai hana cin amana ba, bai hana luwaɗi ba.
Bai hana Bai hana Tsafi ba?
gane? Bai hana tsafi ba. Duk addinin su.
Wa ya faɗa maka cewa?
Wannan annabin su ya fito ya gaya mana.
Wa annabin su?
Akwai annabin su. Saboda muna shirye ne da na nuna ma annabin nasu. Ai kowa ya san annabin Fulako. Fulani suna da annabinsu, ya fito ya ce shine annabin Fulako, annabin Fulani. Kuma ba wani malami da ya fito ya inkari akan cewa a wannan su ba mu san shi ba.
Kisan da ake yi a arewacin Najeriya ko kuma mu ce a ƙasar Hausa, me yasa ku Hausawa ba kwa bayani cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru?
Kowa ya tashi ya yake ta'addanci.
Sannan kuma me yasa manyan sarakuna ko kuma a wanda suke ganin
I'm saying it. In duk wanda bai yi mishi ba ya invite na, amma kowa ya tashi yake ta'addanci. Because terrorism
Da malaman.
To alhamdulillah, wato in ka lura a yanzu, kamar da nake ma bayani, wato a yanzu sarakunan ƙasar Hausa su ne wa'annan 'ya'yan ciran su, jikokin Ɗan Fodiyo, su ne sarakuna. Kuma masu kisan su ma jikokin Ɗan Fodiyo ne. Gwamnonin ƙasar Hausa jikokin Ɗan Fodiyo ne. Su malaman su ma dukkansu duk jikokin Ɗan Fodiyo ne.
Ba Hausawa
Akwai Hausawa, amma Hausawan wato ba a ba su dama ma har su zo su yi wani zama wani abu ba.
Idan ba a ba su dama ba, kamar ya tun da yake ƙasar su ne, za su fito su yi kaza da ƙasar su, za su fito su yi magana domin a tsaida irin wannan abubuwan da ake zub da jini.
Ƙasar su ne. Madalla.
Ai ba addini ba ne.
Abin da yasa nake gaya ma haka, a yanzu in ka lura duk wani masu faɗa malamai, in ka lura daga Izala, Dariƙa, Shi'a,
Karamutanci,
Kadiriya, Ƙur'aniyun, Salafiyun, duk shugabanninsu za ga Fulani ne.
Har ma da Kiristocin?
Kiristocin ma ai Fulani sun shige su ai. Har gara mu Hausawa Musulmai mun gane wannan ba Fulatani ne, mun san wannan ba Fulatani ba ne. Amma Kiristoci da sauran ƙabilun nan ba su gane cewa wannan ba Fulatani ne ya shigo cikinsu ba.
da sauran kabilu
Suna musu ɓadda bami kuma suna musu illa. Kuma illan da za su yi ma Kiristoci sai ma nan zuwa gaba, in dai Allah bai taimaki Kiristoci na tsakiyar Najeriya sun gane cewa wannan ba Fulatani ne su fitar da shi daga cikinsu ba, to zai sa su yi musu illa. Saboda za su zauna su yi taro kuma da Kirista ba Fulatani a cikinsu, shi ne zai fita ya musu ya ba da leaking secret abin da yake faruwa. Saboda haka kisan da Fulani ke yi, wallahi ina gaya ma, ba wanda ya kawo kabilanci a Najeriya irin Bafulatani.
Yanzu a irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, ka ce duk shugabannin, idan muka ɗauki tsofaffin shugabanni, muka ɗauki tsofaffin masu kuɗi a ƙasar Najeriya ko masu manya-manyan kamfanika kamar su Dangote da sauransu, su Mangal da sauransu, kana ga cewa su duka waɗannan ba za su yi ca domin su ga cewa an tsaida da wannan batun da Hausawa ne ba?
Ba Hausawa ba ne.
Kamar ya kuma?
Mangal wai ba Mangal kace ba?
Eh?
Mangal kace kuwa? Mangal Bafulatani ne.
Mangal Bafulatani ne. Dangote ma ba Bahaushe ba ne.
Me ya za ka ce ma Dangote ba Bahaushe ba ne?
To me yake Eh, me yake nuna ma shi Bahaushe ne?
Kowa sai ku kore shi. Gashi nan 'ya'yan Alasan.
To 'ya'yan Alasan.
Jikokin Ɗantata.
To Ɗantata Bahaushe ne? Asalin su buzaye ne, irin abin nan mutanen Tuwaris nan ne. Ai ba Hausa ba ne. Mu ba ma kallon dangi. Mu Hausa ba ma kallon dangi. In kai ba namu ba ne, ba namu ba ne. Ko kai waye a duniya, ko me matsayinka a duniya, za mu bincike mu gane kai waye. Dangote ba Bahaushe ba ne.
Duk wannan magana da ake yi.
Ba Bahaushe ba ne. Ba Bahaushe ba ne. Kan ma wani yaudare ka, ba Bahaushe ba ne. In Bahaushe ne, me ya taɓa yi ma Bahaushe?
Gashi nan mahaifiyarsa na dafa abinci.
To dafa abinci wannan wani abu ne? Ko kai ba za ka iya dafa abinci a gidanka na shinkafa buhu ɗaya ka zo ka raba ba daidai ƙarfinka? Dafa abinci wani abu ne? Ka je anguwan su Dangoten, ba talakawa ne, ba wanda suke fama da ha'ula'i ne? Ko a Kanon ba Fulani ba sa kashe Hausawa ne?
To kawai dan ba su yi magana ba ne kawai suka zama ba Hausawa ba?
Dukkan su ba wai dan wannan ba ne.
To mene ne?
Asali ne dama aka nema. Dangote ba Bahaushe ba ne. In ko Bahaushe ne, ya fito ya ce shi Bahaushe ne, ga inda.
Su Abdulsamad duk ba Hausawa.
Duk ba Hausawa ba ne. Su fito su ce ga inda asalin kakanninsu suke. Ba wanda zai gaya ma kakansa na biyar. Ya fito, su fito su faɗa mana. Su fito su faɗi kakanninsu na biyar.
Su Yakubu Gowon, su
Yakubu Gowon Bafulatani ne, uwa da uba.
Murtala, duk waɗannan.
Yakubu Gowon uwa da uba Bafulatani ne. Bari in gaya ma, matarsa ma Bafulatana ce.
Yakubu Gowon ne?
Eh. Murtala kuma ɗan Auchi ne. Murtala ba Bahaushe ba ne. Ɗan Auchi ne. Ubansa daga Auchi ya tashi ya koma Kano yake aiki. Aiki ya mai da shi Kano daga Auchi. A nan aka haifi Murtala a ƙasar Hausa a Kano. Kuma ya girma a gidan Fulani, suka saka shi aikin soja. Ka tambayi kowa ka ji.
Ashe duk masu mulkin arewacin Najeriya, duk ƙasar ba ƙasar su ba ne kenan.
Ba ƙasar su ba ne mana.
Shi sa suka bar wannan abin Har Ibrahim Badamasi Babangida duk.
ya lalace. Shi sa ai duk inda To Babangida shi yana ɗan tantamar cewa ubansa wai Bahaushe ne, uwarsa Bafulatana. To shi ma ba mu da tabbas. Dan mu ba ma kallon dangi. Ba ma kallon dangi.
To ku Hausawa ina kuke?
Mu Hausawa abin da aka yi mana na farko da aka yi mana wannan haramtacciyar magana da aka ce Hausa Fulani.
Ga Sardauna duk ya aikin
Kana ji ba? A ƙarshe kuma sai suka zo suka ce, suka kira Arewa gaba ɗaya Arewa. To ai Arewa ina, wani gari ne Arewa? Babu wani gari guda ɗaya.
Jihohin Arewan su ne
To akwai gari Arewa ne? Su sun yi ne saboda ba su da gari. Bafulatani bai da local government ɗaya a Najeriya.
Ga Adamawa, ga Gombe.
Adamawa akwai masu ita. Adamawa akwai masu ita.
Gombe duka ba.
Gombe akwai masu ita. Da Bauchin duk akwai masu ita. Akwai asalin 'yan ƙasa. Akwai Sayawa. To.
Can kuma Adamawa kuma.
Akwai su Fale, akwai su Michika, akwai su suna nan da yawa. Ba ga gwamnan Adamawa ya ba su sarauta, ya mai musu da sarautar su ba? Kaji ya mai musu da sarautar su. Kuma daraja na farko.
Ai cikin Adamawa nasu ne.
A'a, ba nasu ba ne. Wa ya gaya ma nasu ne? Ai kamar da suka zo suka kashe sarkin Kano, suka kashe sarkin Katsina, suka kashe sarkin Zazzau, suka kashe duk sarakunan ƙasar Hausa, haka suka je suka kashe sarakunan Adamawa. Haka suka je suka kashe sarakunan Bauchi da Gombe da Taraba. Duk kisa suka yi, ta'addanci suka yi. Ba su da local government ɗaya na Fulani, babu.
Su Ganye, su
Duka wannan duk rufa ido ne.
Su Fufore.
Wannan duk rufa ido ne na gaya ma. Ba wani Fufore ina, ƙaryan banza. Bafulatani shekara 200 da ka zo gari kawai ka zo ka ce kai ɗan ƙasa ne. Eh? Mu kakanninmu suka sari ƙasan.
Ba mu je mu saurari wannan faifan bidiyo ɗin, idan mu dawo sai mu ɗora ku.
Gaskiya, a ƙashin gaskiya, ina cike da bakin ciki ne a wannan lokaci. Domin menene? Shekaran jiya an zo an ɗibe 'ya'yanmu jiya, suna nan suna aikin security nasu a anguwa. Waɗansu kuma sun je sa wayansu ne a gurin caji, don kwana biyu ba mu da waya, ba mu da wuta. So da yaran nan suna dawowa kawai ba mu da labari an zo an ɗibe 'ya'yan nan. An ce wai suna shaye-shaye. To muna cewa akan shaye-shaye ne an ɗibe yaran nan. Ashe ba shaye-shaye ba.
Me za mu hankara? Yau da safe kawai sai muna zama a cikin wannan anguwa namu ta NTV Mazat, muna zama kawai sai mun ga yaranmu a social media. Sai mun ce me ya kawo wannan a social media? Wai an same su wai su bandits ne. To sai mun tsaya shiru, mun ce bandits kuma 'yan fashi kenan. Na ce wato 'ya'yanmu sun zama 'yan fashi da shike suna security, suna tsaron mu a gari, sai an zo an mayar da su sun zama bandits. Shi yasa muka fita da safen nan, mu iyaye mata, muka ce ba mu yadda ba. Ana ta cutar mu a gari kowane lokaci, a zo ana kashe mana 'ya'yan matasa, ba mu da abin da za mu yi. Kuma a anguwan muna da su MOPOL, muna da wanda suna da security namu, wanda suna lura da mu. Ba a haɗa magana da su ba, ba kai musu wannan damuwa ba. Sai kawai mun zo mun ji an je an kwaso waɗansu sojoji daga wani guri, suka zo suka ɗibe mana 'ya'ya. So aka zo aka sa mana wannan, shi yasa muka ce ba mu yarda ba. Don me za a yi mana irin wannan wulakanci, a ɗibe 'ya'yanmu suna kan ƙoƙari su mana tsaro? Mun san cewa akwai 'yan tsaro a gari. To yaya ne za a zo a ɗiba mana 'ya'ya? Yaranmu guda huɗu an zo an kwashe su, wai an ce mana suna shaye-shaye. Daga bayan shaye-shaye kuma sai mun gan su a social media cewa wai su bandits ne. So muna magana da ƙarfi, kamar uwa ina magana da ƙarfi ga dukan duniyan da sun riga sun san cewa an sa 'ya'yan nan guda huɗu cewa su bandits ne. Duk wanda ya sa wannan suna a wajen ya yi ƙoƙari ya cire wannan yaran a wajen. In ba haka ba, ga dukan da aka musu, an daddaka yaran, ga sunan da jini duka jikansu a jiki, ba cin abinci, ba komai. So ni ina zama kamar uwa, ina cikin bakin ciki da abin da ya faru da yaran nan. Kuma saboda Allah na na sama, na ce musu wanda ya tura wannan a social media ya nuna kanshi ya sake cirewa. Ina roko ga ku media, kuma ku cire wa'innan yara a wannan guri. Yawwa, ni kuma abin da nake so in sake magana, ina magana da kwamanda. Mu kwamandan da kake Kura, ni ne woman leader na NTV Mazat. Muna so ka canja, a canja mana shi, don ba mu yadda da abin da yake yi ba. A canja mana shi, domin shi ne babban bandits namu din a NTV. Wallahi ni ne woman leader na NTV Mazat. Idan sun zo, su zo su same ni. A canja mana kwamanda na Gashish, ba ma son shi. Yawwa, ba ma son shi. Tunda zai ɗiba yara suna security, sai zo ce mana wai cewa su bandits ne. Ba mu yarda ba, shine babban bandits din. Yawwa, mu ba ma son sojoji, a bar mu kawai, da mu da MOPOL namu za mu yi zaman mu lafiya.
Ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Madalla, kun ga wata uwa a gaskiya ta ji abin ba daɗi tunda an kama musu 'ya'yansu. Alhaji Rabiu Sumaila, ya kake ganin irin wannan abubuwan da yake faruwa ɗin? Akwai lauje cikin naɗi kamar da na faɗa tun farko?
To, wato kasan na farko dai ita ta yi magana ta ce an kama yaransu da farko a kan shaye-shaye.
Aka faɗa.
Aka faɗa. Daga baya kuma abu ya juya aka ce su bandits ne. To, a nan za mu iya cewa sai abin da bincike na ma'aikata ya tabbatar. Eh? Don ita yanzu ta yi magana ne akan ita ta san yaranta cewa ba bandits ba ne, su ne suke kula da anguwa, su ne 'yan vigilante na anguwa. To ba mamaki an sami wani da makami, kaga shi ma'aikaci ba zai iya tabbatarwa ba tukunna daga kama mutum a same shi da wani makami a jikinsa. Tunda yanzu abin ya zama ba sai ba a yarda sai an tantance da mutum cewa shi daga ina yake, waye shi. Sannan za a gane cewa su vigilantes ne, in ba ko ba vigilantes ba ne, in dai ba wani ID card ne suke da shi ba wanda za su nuna cewa ma ma'aikata cewa su ga ID card ɗinsu, ga irin aikin su.
To baka ga cewa watakila da yake masu binciken yawanci ma duk kabilan da kake faɗa ɗin ne, su ne akan sojoji, su ne akan 'yan sanda, su ne akan mobile police, su ne akan kowa. Shari'a ma, ɓangaren shari'a ma duk su ne suka mamaye waɗannan kujerun. Kai baka cewa ko irin wannan ma, ko da an ba su ID card ɗin, ba za a yi amfani da wani ID card da akan cewa kamar gwamnati ta ba su ba, za ka kamar na fogi ne ba?
To, duk ba abin da ba zai iya kasancewa ba ta nan, saboda a ciki za a samu ma'aikatan na kirki da kuma wanda ba na kirki ba.
Kamar yadda kake magana cewa Fulani sun mamaye ko ina, eh, haka ne, sun mamaye ko ina. To amma abin da za mu duba nan shine, wato ba za mu saurin yanke hukunci ba na cewa eh, wannan yaran ba bandits ba ne ko bandits ne.
Kaga wannan uwar za ta zo ta yi magana.
No.
Har ta ce ba ta bukatan wannan kwamanda da yake tafiyar da wannan ɓangaren nasu?
Eh, wato shi nake gaya ma, mu a yanzu ba za mu iya yanke hukunci ba, saboda tun da sai sun yi bincike sun gane cewa wannan yaran ba bandits ba ne. In ba bandits ba ne, dole ne su sake su.
Ku dubi yadda aka wa
Dole su sake su. Sai dai inda wata magargashiya ne, akwai wata manufa bayan yi masu wani abu bayan wannan, to wannan yes, zai mu iya yadda. Amma in dai akan cewa an kama su ne ana zargin su da cewa su bandits ne, kuma aka zo aka bincike a gane ba bandits ba ne, su masu kare kansu ne ma, to ai ba wani abun nan, don su suna taimakawa ma'aikata ne ma. To kaga wannan ba abin da za a ce za a riƙe su ba ne, bai kamata a ce a riƙe su ba. Kuma kamar yadda ta fito ta yi magana, wannan ita ta right ɗinta ne ta fito ta faɗi abin da ya faru da kuma irin abubuwan da yake faruwa da su ko kuma da 'yan uwanta ko da 'ya'yanta. Wannan you have right to come out ta faɗi abin da take da, yawwa, take da daman ta faɗa a kai. Wannan gaskiya ne, ba mu ƙi magananta ba. Wannan gaskiya ne.
To, za mu je kuma saurari wannan rahoto na gaba, sai mu dawo kuma mu ɗan yi takaitaccen bayani a kai ko?
Okay.
Su an cire kayukansu, an cire kafafuwansu, kai an feɗe su ma, an cire gaba ɗaya hanjin ciki. To gaba ɗaya sun tafi sun je sun ci ko me. Don haka wayannan ina kira ga gwamnati ta ɗauki mataki ga wayannan abubuwa da suke faruwa tun abun bai lalace ya fi haka ba.
Ina kira ga gwamnatin Filato, wanda kasan nan nashi ne a jihar Filato, da mu da su ɗin duk nasu ne. To don Allah ina kira gare shi ya yi adalci, a je a karɓa mana kayukan yaran mu ɗin nan, a zo mu binne tare da sauran jikukkunan su ba tare da tashin hankali ba.
Aƙalla makiyaya uku ne suka rasa rayukansu yayin da mutum guda ya jikkata bayan wasu 'yan bindiga sun yi musu kwanton ɓauna a yankin Gero Rafin Ɓauna da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na safiyar ranar Talata, lokacin da makiyayan ke yin kiwon shanunsu. Ƙungiyoyin MACBAN da GAFDAN sun yi Allah wadarai da harin tare da bayyana cewa ba a tsokani maharan ba. Sun kuma buƙaci jami'an tsaro da su gudanar da cikakken bincike tare da kamo waɗanda suka aikata laifin domin su fuskanci hukunci. A cewar shugabannin ƙungiyoyin, bayan kashe makiyayan, maharan sun jefa gawawwakinsu cikin daji, inda daga baya aka gano cewa an yi musu mummunar illa.
Wanda suna cikin kiwon dabbobinsu, aka zo aka raba su da wannan dabbobin, aka tura su cikin duwatsu, aka je aka kashe su, aka yanka masu kayukansu, aka yanka masu hannayensu gaba ɗaya da kafafuwansu, aka daddashe gaba ɗaya, aka cire al'auransu ma gaba ɗaya, wanda ba mu taɓa ganin irin. Don haka mu muna bakin cikin irin wannan abun. 16 ga watan 6 nan da ya wuce, haka suka kashe mana yara huɗu a wannan ɓangaren, a Nyongo wannan ɓangaren. Mun tafi neman yaran nan, matayensu suka fito sirara da mazajensu suna ta jifan mu da mu da sojoji, wai mun zo kawo musu ta'addanci. Har yau ba wannan gawakin, ba mu samu fito da wannan gawakin ba. Amma kuma abun mamaki, security suna gani suna kallo, ba abun da suka aikata.
Don haka ina kiran mu, ina kiran ga gwamnati ta tsaya ta magance waɗannan damuwowi tun damuwoyin nan ba su girma suka zamto sun gagari kowa. Don haka Allah ya mana kariya, ya zaunar da mu lafiya. Jagororinmu da suke ƙoƙari, Allah kara muku albarka.
Iyalan mamatan sun bayyana lamarin a matsayin abin takaici da raɗaɗi, suna mai kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su kawo ƙarshen hare-haren da ake kai wa makiyaya.
Maryam Sa'idu, ni ne maman Ismail. Ina bakin ciki, yaro na yana kiwon shanun shi aka kashe mini, gashi ya bar ni da marayu, ba ni da kowa yanzu. Dama shi kaɗai ne nake da shi wanda yake kula da ni, yanzu ba ni da wanda zai kula da ni.
Amma a yanda aka bar mu haka ana kashe mamu yara ɗaya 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 ɗaya. To in aka gama kashe yaran nan, to wasu waye za su rayu kasan? Kuma ana kashe yara suna bar mu da marayu, yara kanana marayu, a barka da marayu yau, gobe a barka da marayu. Gaskiya gwamnati ya san abin da zai yi a kai. Kamar yadda wannan malami ya faɗa fa, in abu ya ana raina abu ƙarami ƙarami ya girma fa, to.
Tare shi yana da wuya. Saboda haka ni yaran nan da suka mutu, Allah sa su yi shahada. Allah ji kansu.
MACBAN ta zargi wasu daga cikin ƙabilar Birom da hannu a harin, zargin da sakataren yaɗa labarai na Birom, wato Rawan Teng'uwan, ya musanta, yana mai cewa ba shi da tushe. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Filato, wato SP Alabo Alfred, bai fitar da wata sanarwa kan lamarin ba. Halima Awal Musa, Zinariya TV.
Ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
To, kaga fa a jihar Plateau, Jos kenan, wannan ɓangare ana zargin wata ƙabila da ake kira Birom da irin wannan kisan gilla, kuma kaga Fulani an yi musu waɗansu kisa da ake ganin cewa kamar ya taɓa zuciyar duniya. Me za ka faɗa?
Ta wannan Hausa suka ce ramuwar gayya fa ta fi ta gayya zafi kenan. Su Fulani sun manta abin da suka ma Birom. Haka kawai suna zaune cikin dare suka zo suka kashe mutum wajen 30 da wani abu.
Bayin Allah nan, yadda aka zo aka kashe su, aka ainihin yanka su, an cire kayukansu, an cire An feɗe su ma, an cire gaba ɗaya hanji ciki.
Su suka fara. To, Malam Awal, ni nake gaya ma wannan, kuma abin da ka sani ne, abin da duniya ta sani ne. Riƙe bindigar Bafulatani lokacin mulkin Buhari.
Abun bai lalace ya fi haka ba.
Confirm. Abin da nake so gane, daga lokacin suka soma riƙe bindiga kuma har yanzu suke riƙe bindiga, suke kuma ɓanna, suke kashe kowa.
Ya yi adalci, a je a karɓa mana.
Kuma ƙungiyarsu na Miyetti Allah ta sani, ta ɗaure musu gindin su yi haka.
Ba tare da tashin
Ko ka taɓa jin ƙungiyar Miyetti Allah ta fito ta ce a Fulani, 'yan Fulani su suna ta'addanci, su bari? Ka taɓa jin wani sarki ya fito ya yi magana? Ko ka taɓa jin wani gwamna ya fito ya yi magana? Akwai wani malami da ya fito ya ce bai goyi bayan su ba? Duk goyon bayan su suke.
Lokacin da makiyayan ke yi Ƙungiyoyin MACBAN da
Gumi cewa ya yi, ya ji ana son a zaɓi wani wanda zai kawo, zai so makamai ya zo ya yaƙi mayaƙansu na daji.
Suka aikata laifin domin su fuskanci A cewar shugabannin Bayan kashe makiyayan,
Abin da Gumi ya faɗa kenan. Kuma kowa ya ji. Sai gwamnan Katsina mutum nawa ya bari 'yan ta'adda ya ba su kuɗi, mutum wajen 70 da wani abu ya fitar da su ya ba su kuɗi.
Shi ma
Bafulatani ne, shi ma jikan Ɗan Fodiyo ne.
Aka tura su cikin duwatsu.
Gwamnan Zamfara.
Ashe jikan mutumin kirki ne.
Wani mutumin
yanka musu hannayensu gaba ɗaya da kafafuwansu.
Eh, a wajenka ba?
Aka daddashe gaba ɗaya, aka cire al'auransu.
Eh, a wajenka. To.
Taɓa ganin irin
To an ce mujaddadi.
Eh, to mujaddadi me jaddada? Ga abin da ya jaddada, kisa.
16 ga watan
Ga shi jikokinsu suna jaddada abin da ya yi.
Wannan ɓangare a Nyongo, wannan
Wannan a bayyane ne. Gwamnan Zamfara haka ya yi. Ya ce yana kallon 'yan ta'adda duk inda suka bi, yana kallon su a waya. Me yasa bai ɗauki mataki ba? Saboda 'yan uwansa ne.
Amma kuma abin
Saboda haka Fulani wannan ma ba su ga komai ba.
Don haka ina Ina kiran ga gwamnati
Ba abin da suka gani. Bari dai 'yan ƙasan su san ciwon kansu, su gane don su waye suke zaɓen Bafulatani a siyasa.
To amma Amma gwamnati, amma ai yadda aka yi a gwamnatin Najeriya,
'Yan ƙasa ne.
Jagororinmu da suke ƙoƙari, Allah kara muku albarka.
Iyalan mamatan sun bayyana lamarin a matsayin abin takaici da raɗaɗi.
Ɗan ƙasa ba, Wannan a da ne, ɗan ƙasa ne aka magana, ba baƙo ba.
Suna mai kira gwamnati da hukumomin tsaro da su kawo ƙarshen hare-haren da ake kai wa makiyaya.
Akan ɗan ƙasa aka yi, ba baƙo ba.
Sa'idu.
Su waye baƙi?
Fulani baƙi ne.
To suke ta mulki a ƙasar.
Na gaya ma za su bari.
Tun da aka fara, aka ba Najeriya 'yancin kai, har zuwa yau akwai Bahaushe da ya mulki Najeriya?
Babu.
To su ne suke mulki, kuma ɗan ƙasa ba za ba, ai dole shi zai mulki ƙasa, kuma shi ne zai
Shi ne nake gaya ma, yanzu Zinjibar shekara 800 da suke suna mulki, 'yan ƙasa ne?
Da wannan Bahaushe yake haɗa kansa cewa
Wala to za su bar ƙasan kamar yadda Larabawa
Kuka, mun yi kuka wanda za a tura mana
suka je suka samu bana me yake da suna, Spain, suka zara takobi suka kashe na kashewa, suka mulki ƙasan na shekara 800. Kai har gara ma ɓannar da Larabawa suka yi akan ɓannar da Fulani suka yi.
Me suka yi?
Dan Larabawa sun yi gine-gine, sun yi wasu abubuwa wato wanda a yanzu ana ganin wanda su ne suka yi. Bafulatani me ya yi a ƙasa Hausa, me ya yi a Najeriya? Me ya yi wanda za a ce wannan ga abin da suka yi? Me ya yi? Shi ne nake gaya ma, wannan shugabanci da suke, kar su ga cewa wai shugabancin nan wai zai ɗaure musu, wai ba za mu iya koran su ba. Wannan ƙarya ne. Gaddafi Duk da ƙarfinsa an kore shi. 'Yan ƙasar suka kore shi.
Masu haɗin kai ba?
Ka gane ko? To mu maza muna nan muna tafiya ai. Ka gane ba? Wannan Iraki haka sai aka kore shi. Haka Iran, Sarki Shah na Iran, haka aka kore shi. To ina ƙarfin mulkin su? Duk wani ƙarfin mulkin ka, ai jama'a ka ne. Mutanen da kake mulka su ne ƙarfin ka. Na me in sun goyi bayan ka? Duk da suka ƙi goyon bayan ka, wallahi duk ƙarfin ka ba wani ƙarfi da za ka yi amfani a kansu.
To,
ba wani ƙarfin soja, ba wani ƙarfin wani abu.
To bayan mun ga wannan, ba mu je kuma mu ga yadda a nan ma aka kashe wani shugaban ƙungiyar Kautal Hore na ɓangaren jihar Benue a ƙasar tarayyar Najeriya bayan an kira shi taro. Ga abin da ake faɗi a cikin wannan bayani.
Akwai abin da nake so in ɗan taɓa kaɗan, in yi mana bayani akan yadda abin ya faru, don waɗansu su fahimta, sannan su kama mana wajen da ya kamata su ba mu shawara su ba mu. So shawaran da ya kamata nake nema a gare su, kamar yadda aka kashe mana yaya, yayana ne, ni da shi uwa ɗaya uba ɗaya. A rana sai da muka yi magana da safe, kafin ya ce mani DPO ya kira shi a meeting a Ohimini Local Government, amma a ƙarƙashinsa akwai chairman na local government, akwai Ardo Ohimini. DPO ya faɗa masu za su halarci wannan zama tare. Na ce to, a Ohimini a wajen ne muke, wannan ba matsala ba ne, amma daga baya sai aka kira ni aka ce an kashe shi. Wannan abu ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Wannan abu ya bani mamaki ƙwarai da gaske. A ce DPO ya kira mutum kuma a zo a yi masa setup a wannan hanya, wannan kiran da aka yi masa a kashe shi. Sannan shawaran da nake biɗa mutane su ba mu a yanzu, har yanzu muna a ƙasan Benue, a under Ohimini Local Government ɗin da sauran local government na Otukpo a nan. Muna samu saɓani da mutane a nan saboda ɓanna da waɗansu abubuwa wanda mun san ɓanna gadon mu ne. A cikin wannan ɓanna gadon mu ne, waɗansu su kai su zo gidanmu su yi mana complain, mu bi su mu shirya, waɗansu kuma su kai ƙara a wajen police station. To yanzu an koma a wajen police station ɗin ne aka yi mana setup. A yanzu an kira mu a police station mun ce ba za mu je ba, gaskiyanmu ne ko ƙaryanmu ne, tunda ana kashe mana manya a wajen. Saboda haka, waɗu muna ga Allah, waɗu muna ga Allah, waɗu muna. Abinda nake kira ga mutane, mu namu suspect namu, prime suspect namu ba wai wani ɓoye-ɓoye ba ne, shine DPO, shine number one, shine DPO. Ba mu DPO na Ohimini Local Government shine prime suspect namu. Sannan ba muna buƙata wai ko a ce za a biya mu diya ko za a ba mu wani abu ba, ba mu buƙata wannan. Muna so a kama wanda ya yi mana, don muna ji nasiha yayanmu shine Ardo wanda Allah ya ɗauke shi. Yana yi mana nasiha akan kada mu ɗauka doka a hannu, kada mu ce in an yi mana za mu rama. Duk yadda yake mu tsaya mu saurare gwamnati ya yi mana in zaɓi mu kai complain a wajen. Amma yanzu abin ya fara ba mu tsoro, tunda gwamnati ɗin ne ya shiga, DPO ai yaron gwamna ne, yaron gwamnati ne. Ya yi mana haka. To yanzu shawaran da nake biɗa a ba mu, yaya za mu yi nan zuwa gaba, wani shawara ne za a ba mu na wanda in abu ya faru a kama wanda za mu fahimta tare da sauran jama'a. Shi ya sa na ce in an kama mana DPO ne prime suspect, ko jiya na faɗa ma local government chairman na Otukpo, na faɗa ma local government chairman na Ohimini. Sannan na tambayi chairman na Ohimini, na ce in ba ka shi kira aka yi ƙarya da sunanka, sannan DPO ne ya faɗa, sannan ba wai a ɓoye ɓoye, not secret information, a'a, open information ne muka baka. DPO ne ya faɗa mana. Kuma tunda kana da right ka kira shi ka tambaye shi. Tunda wannan abu ya faru, DPO ko kira ya yi mana jaje ko ya ba mu yaro wanda yake a yi escort da jana'iza ɗin, babu ko ɗaya bai yi mana ba, ko ya kira mu ya yi mana jaje babu. Sannan jiya ɗin sun zo ba tare da shi ba, ya aka yi kuma mun faɗa ba su zo da shi ba. Chairman ya tashi ya yi mana, ya bana wani amsa, wanda amsa ɗin ban fahimci amsa ɗin ba ko kaɗan. Amsa ɗin ban fahimce shi ba, amma dai na yi haƙuri don shi ne chief security na wannan local government na Ohimini wannan. To dole ne in bi ƙa'idan maganan shi. A jiya ɗin ga area commander ma a wajen, ga DSS, shugaban DSS na Otukpo ya zo, amma dukansu ba wanda ya ce abin yana da kyau ko ba kyau, babu, dukansu babu. Iyakan two, three, mutane uku na su ne suka yi mana magana, kuma shawaran da suka ba mu akwai wanda muka fahimta, akwai wanda ba mu fahimta ba. Amma yanzu muna gode ma Allah tunda har mai girma gwamna ya zo ya turo mataimakinsa ya zo, muna gode masu, muna miƙa addu'a ga su. Allah yadda Allah ya taimake su sun zo lafiya, Allah ya kai su gida lafiya. Amma ga kukanmu kuma ga shawaran da na ce a ba mu kamin su tafi, yaya za mu yi mu zauna da sauran mutane lafiya yanzu? A ba mu wannan shawara. Assalamu alaikum.
Godiya muke, duk zafin ka zafin mu ne. Kamar yadda na gaya maka, Ardo mun san shi tun a shekara 20 wani ya wuce. Wannan shawara kana nema, kana da gaskiyanka. So a kasance tun da gwamna ta riga hau kansa, duk abin da za a yi ga deputy gwamna, ga gwamna suna kai shi. Shawara nan zan baka, duk abin da ya faru ga gwamna za ka yi shi. Shi ya riga ya zo nan, kuma ba a san mun zo ya nan ba. Duk wanda ke da hannu akan wannan abu, wallahi tallahi sai mun ci mai mutunci. Saboda mu zaman lafiya shine namu. Ba za mu sa wani kawai zai tada rigima ya zo ci mana mutunci ba. Saboda haka shawara na, tun da gwamna riga hau kan shi, ka bi ka'idan gwamna, ka bi shi lalle. Ga manyan mutanen ku suna nan, kuma kowa ya riga san yadda abin da yake. Ni shawara na, a bi da hankali, Allah kuma zai tona asiri. Na gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar dai yadda shi ƙanina ya ce, akwai bayanai masu ƙarfi da ya kawo, kuma bayanan nan waɗansu da ya faɗa su suna nan ma a rubuce gaban hukuma. To sannan kuma kun ga ta'aziyya muka zo. Duk da ko mun zo ta'aziyya, ba kowane bayani za mu yi da ku ba. Muna ƙara ba ku haƙuri. Allah shi muna maganin wannan abin, Allah ya tona asirin waɗannan. Akwai zama daban-daban da muka kira, wanda ku shi zai zama ciki da waɗansu da shi barista. Sannan kuma ku sani, bincike aikin jami'an tsaro ne. Kuma hukumomi sun riga sun shiryar da waɗanda na san aikin, waɗanda suka san abin, kuma suna nan suna yi. Inda za mu taimaka muku, inda za mu taimaka musu, za mu taimaka musu. Inda za mu nemi taimakon ku kuma za mu nema. Kamar yadda na ce ɗazu, na ce haɓanteɗo haɓata. Ban san yadda zan je da Hausa nan ba. Amma munye, munye duniyaaru adi ɗum ko jewtuɗen. Kuma jooni eɗen anndi ɓen ɓe ɗum watti baawɓe golle ɗen, annduɓe ɗen, boowuɓe ɗe ko en ngi'i alamu ɓe fuɗɗi. Bayaani ko haani min dartiro on, daga gaɗa min dartira on haalaaji geɗɗuɗi, ano iri ɗi ɗi gewtuɗaa e goɗɗi ma ɗi gewtataako ɗo fuu en kawra en jottoto ga en ɗum. Mi yetti jama'aare, Allah ɓeydu hokkugo munyal. Assalamu alaikum.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
A ɓangare daban-daban, an yi a Katsina, an yi a Sokoto, an yi, an yi, an yi a ɓangarori daban-daban. Amma wannan fa ya fi ciwo nake gani ko? Alhaji Rabi'u Ismaila, me za ka faɗa kan wannan kuka da wayannan ƙabilu na Fulani suka yi, musamman a jihar Benue, anda mataimakin gwamna da kuma muƙarrabansa suka kawo musu jejeto kan kashe shugaban wannan ƙungiya ta Kautal Hore da aka yi na wannan ɓangare da shi da ɗan uwansa ko ɗansa, a daidai lokacin da ake taro suna komawa kuma akan mashin ɗinsu aka yi musu kwanton ɓauna. Ba a san ko su wa suka yi shi ba har gobe. Amma kuma sarkin Sokoto yana ta bayani cewa ya kamata a fito a yi bincike na gaskiya a gano waɗanda suka kashe waɗannan mutanen. Tunda ake kashe ɗumbin mutane musamman Hausawa a wannan ɓangaren, ba mu taɓa ji sarkin Sokoto ya fito ba. Me dalili ya sa yanzu duk suka fito suke wannan bayani, duk da cewa mutum ɗaya ko biyu ko uku aka kashe, duk dai har yanzu dai ba su kai 10 ba?
To, Malam Awwal, ai shi muke gaya ma, ka san Fulani ba su da kunya.
Me yasa ba su da kunya?
Kuma Fulani ba su da hankali. Ba su da kunya, ba su da hankali. Bafulatani. Shi Bafulatani a kullum ganin shi yake shi mai wayo ne, shi mai ilimi ne.
Ya fi ƙarfin kowa.
Ya fi ƙarfin kowa. Bai san cewa shirme ba ne. Kaga su an kashe musu wannan shugaban Kautal Hore na Benue State. Sun fito suna ta ihu, suna ta maganganu, har shi sarkin Fulanin Sokoton ya fito ya magana, ya ce sai a gaggauta bincike, a yi bincike a gano wanda suka kashe shi. To inda nake Eh?
Amnesty ma ta fito ta yi magana. Amnesty International ta duniya.
To Amnesty International ta duniya ita ma ta fito ta magana, duka ba wani abu, duk abu cikin su daidai. Ka gane ba? To amma abin da suke mantawa shine
Ai wannan ba da Hausawa suka yi ba fa.
Confirm.
Kabilun can ne da su Fulani.
Eh, yanzu ai duk rai rai ne ai. Eh? Da ran ɗan tsakiyar Najeriya da ran Bahaushe, ai ba wani bambanci. Duka rai ne. Da ran Musulmi da wanda ran ba Musulmi ba, duka rai ne.
Kuma duk Allah ne ya halicce su.
Yawwa, ka gane ba? To amma su Fulani suna ɗaukan cewa ransu ya bambanta da na kowa.
Ka gane?
Na kowa
Ya fi na kowa daraja.
Yanzu nake fahimta.
Yawwa, saboda me yasa? Yanzu lokacin da suka kashe, suka gayyaci Sarkin Gobir da Sarkin Sokoto, Sarkin Fulanin Sokoto da gwamnan Fulanin Sokoto, su suka kira shi akan ya zo a yi sasanci, ya bar Fulani su ringa shiga garinsa suna yin harkokinsu. Shi kuma ya ce ba zai ci amanar 'yan ƙasan shi ba don sun hana Fulani shigowa garin shi.
Saboda me?
Saboda suna yin fitsari a nono, suna shigowa da su cikin garuruwa.
Su sayar musu.
Su sayar, saboda suna tunanin cewa ƙasar Gobir suna da asiri, suna da shiri, ba za su iya shigansu ba. Yanzu suka gani wannan abin da suke musu, sai suka zo suka gaya ma sarki. Sarki sai ce to ya hana duk wata Bafulatana da Bafulatani masu zo cin kasuwa.
A wane da yin
Eh, ka gane? Yanzu sai suka kira shi suka ce ya zo a yi sasanci. Shi kuma ce ba zai sa hannu ba akan ciwon Fulani su zo cikin ƙasar shi su yi saye da sayarwa, ba zai yadda ba, saboda ba zai ci amanar 'yan ƙasar shi ba. Ya ce amma su gwamnati ne suna iya su zartar da wannan abu, amma ba da yawunsa ba. A haka suka rabu. A hanyar ce ta dawowa gida aka kama shi. Wa ya sa aka kama shi? Ai Sarkin Fulani Sokoto ne da gwamnati su suka sa shi aka kama shi.
Kamar yadda su ma aka yi waɗannan kenan, su kace su ma aka yi su plus.
To shi ma yana zuwa ai suka kama shi. Kwanansa nawa wajen su? Ya fi kwana 30 zuwa 60 ne aka yi kwanakin na hannun shi a hannunsu. Aka nemi a ba da kuɗi, aka ba da kuɗin, amma ka duba a matsayinsa na sarki wanda ya shekara 40 da wani abu yana sarauta, yana aiki, amma a suka ƙi ɗauko shi. Saboda me? Saboda Bahaushe ne, ba Bafulatani ba ne. Kuma Fulani ne suka kama shi, kuma su suka sa aka kama shi. Dama manufansu su kashe shi. Aka yi mai kisan gilla wanda ba a ga gawansa ba. Ai ba su ba da gawan shi ba, ƙona gawan Sarkin Gobir suka yi. To shi ba mutum ba ne? Sarkin Fulanin Sokoto bai fito ya yi jaje ko da sau ɗaya ba ga iyalan Sarkin Gobir. Gwamnan Sokoto bai fito ya yi jaje ba, ba kuma wani shugaban Bafulatani da ya fito ya ma 'yan uwansa jaje, babu. Har yanzu su ainihin masarautar Gobir ɗin ai tana faɗin haka, da kuma mutanen Gobir ɗin suna faɗin haka, babu wani wanda ya zo ya musu jaje. Saboda me? Saboda shi ran shi ba rai ba ne, shi ba mutum ba ne, saboda shi Bahaushe ne. Ka gane ba? A Sokoton kuma aka ƙona mutane 42 a cikin mota. A cikin wanda suke cikin mota, daga tsofaffi, mata da maza da ƙananan yara da masu ciki, saboda sun zo sun tare garin. Sai suka ga to su matasan, sai suka ɗebi tsofaffi da yara da masu ciki suka sa su a mota suka ce su gudu. Yanzu a hanyar gudu da su da ake da za a yi, sai 'yan ta'addan su Bello Turji suka tare mota.
Su waye wannan 'yan ta'adda?
Su Bello Turji ba?
Wani kabila?
Fulani. Suka zo suka tare motan, suka cinna mata wuta, duk wanda ya ce zai fito sai a harbe shi.
Mata masu ciki.
Da mata masu ciki, haka ciki yake, bindiga yake fashewa. Su ba mutane ba ne? A cikin su wannan Fulanin, wa ya fito ya ce ma Hausa, a wannan abin da Fulani na 'yan uwanmu suka yi ba su kyauta ba, muna muku jaje? A Katsina haka aka ɗauki mace da ango, amarya da ango, da dangin amarya da dangin amarya, suka sa su a ɗaki suka danna musu wuta. Fulani suka yi ma Hausa haka. Su ba rai ba ne suke da shi? Idan muka dawo nan ita abin nan Plateau, abin nan Benue ɗin, inda aka kashe wannan ɗin, kun manta cewa sun kashe musu sama da mutum 200, wanda har sai da shugaban ƙasa ya je? Mutum 200 suka kashe musu, Fulani suka kashe musu mutum 200, suka ƙoƙƙona gidajensu. Wato su ba mutane ba ne? Sarkin Sokoto, Sarkin Fulanin Sokoto ya fito ya musu magana, ya jajanta musu? Kar su ɗauki mutane ba su san me muke ba, mun san me muke. Mun san duk abin da Fulani suke ji. Kuma a Plateau, Jos kenan, haka suka zo suka kashe mutane, sama da mutum 30 suka kashe.
Dama sun fito sun faɗa, suka ce bayan azumi, azumi na wucewa za su zo za su kashe 'yan Jos. Kuma suka yi.
Duk wanda bai yi mishi ba ya invite na.
Ina sarkin Fulani Sokoto? Me yasa bai fito yi magana ba? Ina ƙungiyar Miyetti Allah? Me yasa bata zo ta yi magana ba? Ina su Kautal Hore? Me yasa ba su magana ba? Yanzu ne an kashe nasu guda ɗaya,
Ba a tura mana ba. Security suna kiwon.
Shine suka fito suka cika duniya da ihu. Shi nake gaya ma, Fulani ba su da hankali. Kuma Fulani suna taƙama su masu ilimi ne, alhalin su jahilai ne.
Ina ƙungiyar Hausawan take?
A mu ba mu da ƙungiya.
Me yasa?
A ba mu da ƙungiya.
Me yasa ba za ku yi ba?
Mu ba za mu ƙungiya ba.
To.
Ai mu neman 'yanci muke.
Ta ina?
Duk a tarihin duniya ka taɓa jin wato wasu al'umma ko wata ƙabila ko wani gari ko wata ƙasa sun yi ƙungiya suna neman 'yanci? Ba a neman 'yanci da ƙungiya. In ka neman 'yanci da ƙungiya, to an san kai shugaba ne. Misali, an san ni mataimaki ne. Su wanda kake neman 'yanci a wajensu za su neme ka su saye ka. In ka ƙi su saye ka, za su nemi su ɗauke ka su kashe ka ko su ɗauke ka su je su rufe ka, don suna da iko a lokacin. To ba a ƙungiya, movement ake yi. Mu movement muke.
Gangami.
Gangami muke, movement muke. Ka gane in gane, wance ya gane, wance ya gane. In muka gama ganewa, magana ya ƙare. Ba za ka bari a cuce ka ba, ni ba zan bari a cuce ka
ba. Dama ba ku da 'yanci ne? Dama Bahaushe bai da 'yanci ne?
Bahaushe bai da 'yanci a ƙasar shi a da.
Me yasa?
Wato abin da ya sa bai da 'yanci a ƙasar shi.
Tun da yake ana ce ƙasar Hausa, ana ce ƙasar Igbo, ƙasar Yarbawa.
Eh, ana faɗa. Amma rashin 'yancin mu shine, wato an yi mana wankin ƙwaƙwalwa da addini. Sai aka nuna da mu da Fulani ɗaya ne. Yanzu idan aka zo ɗaukan aiki ta ɓangaren mu, don gwamnatin Najeriya in za ta ɗauki aiki a kowane community, a kowane ɓangare ana ɗaukar mutum Hausa mutum 10, Fulani 10, Birom 10, Igbo 10, kowane kabila misali a ce 10 10 za su bayar.
a kowane ɓangare,
To abin da Fulani suke amfani da shi da suka sa Hausa Fulani, za su kai nasu 10 Fulani, su kuma sake ɗaukan wasu a cikinsu mutum 10 su kai a kan Hausawa. Ka gane? Haka akwai rabon kuɗi da ake, idan aka zo rabon kuɗi da ake duk wata, akwai kuɗin da gwamnati ke warewa take ba kowace kabila. To idan aka ba da na ɓangaren Hausa, Fulani ke karɓa.
In aka ba su nasu kuma su
In aka ba su nasu su karɓa, kuma su karɓi namu. Saboda me? Saboda sun ce Hausa Fulani, sai su kai nasu Fulani kuma su kai wasu Fulanin kuma a wajen Hausawa. Shi yasa nake son 'yan uwana Hausa su gane, zaɓen Bafulatani babban hatsari ne a wajen mu Hausa, har in muna son 'yancin kanmu. Zaɓen shi a siyasa a kowane mataki, tun daga matakin kansila har matakin shugaban ƙasa, zaɓen Bafulatani hatsari ne a wajenmu, saboda da su ake haɗa baki a zo a danne mana hakkinmu, kuma mu ne muke zaɓen su a cikin rashin sani. To yanzu Allah ya sa mun gane cewa wa'innan mutanen ba ƙaunar mu suke ba.
Sun zo sun fita.
Fulani ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar Bahaushe, ba sa son kuma su ga rayuwar Bahaushe ma ya ci gaba. Saboda haka zaɓen Bafulatani haramun ne a wajen Bahaushe. Don abin da ya sa, duk wanda zai danne ma hakkinka a ƙasarka,
Sun shiga gida.
To lalle wannan mutum ba ƙaramin maƙiyinka ba ne, kuma bai kamata ma ku zauna tare ba. Kuma abu na gaba shine zan ke so 'yan uwana Hausa su gane, wato wankin ƙwaƙwalwa da aka yi mana da addini, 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 addini. Mu iya tunawa, addini fa zaɓe kai, zaɓe ne, kana iya fita.
Gaskiya, a ƙashin gaskiya, ina cike da
Kuma ba ka da wani abu ne, kana iya fita.
A cikin addini.
A cikin addini, ka kama wani addini. Amma ƙabila, baka isa ka canza ƙabilanka ba. Kuma duk wanda ya canza ƙabilansa, Allah ya tsine mishi. Tsinuwan Allah ta kama shi. Amma in ka canza addini, Allah bai tsine ba.
Kawai ba mu da ba labari an zo an ɗibe 'ya'yan.
Zai jira ka ka zo Gaban shi ya ma hukunci.
suna shaye-shaye. Muna cewa akan shaye-shaye ne an ɗibe yaran
nan. Da ka ƙi bin abin da gaskiya da abin da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amma in ka ce kai ƙabilarka ka canza, mutum ma bai isa ya canza ƙabila ba.
da shi.
Saboda haka 'yan uwana Hausa, ku gane cewa ƙabila ta fi addini muhimmanci.
To sai mun tsaya shiru mun ce bandits kuma.
Saboda ba za ka taɓa iya canza ƙabilarka ta Hausa ba, ka ce ka koma Bafulatani, Fulani su karɓe ka.
Ko ka ce ka koma Bayarabe, Yarbawa su karɓe ka. Ko ka ce ka koma Ibo ko Angas ko Ibira su karɓe ka, ba za su karɓe ka ba. Ko ka ce ka zama kana jin harshen su, kana komai, akwai inda za su gane cewa kai ba kabilan su ba ne. Su waye iyayenka, waye kakanninka, daga ina kake, ina asalinka? Bahaushe ne. To ba za su yarda da kai ba. Amma addini, za ka iya canza addininka na Musulunci ka koma Kiristanci, sai su rungume ka. Addini ne, za su rungume ka cewa eh, ka dawo cikin addininsu, za su rungume ka, amma ba kabilansu ba.
Kowa san ƙofar gidan.
Kowa san ƙofar gidan uban shi. Abin da nake so ƴan uwana Hausawa su gane, zaɓen Bafulatani, in ka zaɓi Bafulatani, to ka zaɓi Bafulatani ne cewa ya kashe ka kuma ya ƙara danne ma haƙƙi.
Ina Hausawan waɗanda ake ganin cewa za a iya zaɓen su, tunda yake Hausawan ba sa fitowa, ba sa nuna kansu, ba sa nuna cewa su Hausawa ne?
To shi nake gaya ma, ba wai ba Hausawa ba ne, akwai Hausawa.
To ina suke?
Abin da yasa ba za a ga Hausawa ba, saboda ba a ba su dama ba ne. Yanzu ka duba kamar Kano, ni ma misali ɗazu, gwamna Bafulatani, mataimaki Bafulatani.
To an hana Hausawan su fito ne su tsaya?
In sun fito ma ba za a ba su ba.
Su waye za su hana su?
Su Fulani za su kakkare su, eh, wane, eh, aka yi haƙuri ka bar mu wane, ko kuma a To in baka haƙura ba ma, za su biyo dare kuma su zo su kashe ka.
To me yasa kai za ka yi haƙuri?
Ai su 'yan ta'adda ne ta ko ina, ba inda ba su ba sa ma Bahaushe ta'addanci.
Da kuma kabilun sauran.
Da sauran kabilu.
To yanzu menene, ya kake ganin shawara zaka ba wa mutanen ƙasar Benue da kuma na Plateau Jos?
Ni shawarar da zan ba su shine, na farko, 'yan Benue da Plateau, wato tsayan tsakiyar Najeriya gaba ɗaya, shawarar da zan ba su shine, in suna da wata matsala a tsakaninsu na kabila da kabila, to wannan su ajiye shi a gefe, su fuskanci, su tabbatar da cewa yanzu fa maƙiyansu su ne Fulani. Su suke shigowa su haɗa su da wannan kabilan da wannan kabilan, su ba sa shiri, saboda su su samu dama su shigo su yi musu abin da suke so, su mulke su. Bayan sun mulke su kuma su kashe su, su karɓa ƙasan.
Wannan ne ajanda.
Abu na biyu kuma, duk Bafulatanin da ya ce ya shigo ya zama Kirista, to kar su karɓe shi hannu biyu, saboda Fulatani addininsa fa ba wai addinin, bai damu da addini ba. Yana shiga ne don manufa. Mai manufa? Yana shiga ne don ya shugabance ku, ya san sirrin ku, ya san ya shugabance ku, kamar yadda suka yi a addinin Musulunci. Don addinin Musulunci, sun shiga addinin Musulunci ne ba wai don su yi addini ba, sun shiga ne don su shugabanci. Abin da ya sa suka shiga addinin Musulunci kenan. Na uku kuma, 'yan tsakiyar Najeriya su ƙara haɗa kansu, su tabbatar da kansu cewa fa ba su da fa wata mafita a wajensu in ba sai sun haɗa kansu gaba ɗaya ba, kuma su zaɓi kansu, kuma su yi bincike. Duk wani fasto da wani reverend da waye, duk wani wanda ya shigo musu, su tabbatar da cewa wane wane ya yake, kamar yadda mu Hausa muke bincike mu gane cewa wane Bafulatani ne, komai girmansa, kuma komai kuɗinsa, kuma komai darajar shi, in ba namu ba ne, fitowa muke fas mu ce wannan ba namu ba ne.
To madalla, mun zo ƙarshen wannan shiri. Godiya ta musamman ga shi Alhaji Rabiu Ismaila, chairman na Arewa Community.
Kano Jigawa.
Kano da Jigawa ko?
Ba Arewa.
To, yanzu kun soke Arewa.
A kai, Arewa babu.
To, ya riga ya ce an soke wani Arewa Community ko?
Sai dai Kano Jigawa.
Kano da Jigawa. Sabila da haka muna masa godiya ta musamman, kuma da wanda suka taya wannan shiri ya zo gare ku. Ni Muhammad Awal Garba da ƙarshe nake ce da ku zama lafiya, sai kuma gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu za ku sake mu cikin wani sababbin shirye-shiryen daga nan talabijin Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da wani nake ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yo alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin